Zuwa Hausa Romance Channel, ku yi subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Masoya masu sauraro, Assalamu alaikum, ga mu ɗauke da ci gaban labarinku na Jami'a Ce, wanda taku Ummu Yasmin ta wallafa yake zuwa muku a wannan tashar. Masu sauraro, sai ku biyo mu, yanzu za mu ɗora a kashi na 15. Ki lafiya kika bangaje ni? Basma ta faɗa tana kallon Laila. Laila ta ce, "Ke kin ji wani tashin hankali, wai yaya Asim ne zai aure, ya rasa wa zai aura sai bararroji fulanin daji." Zaro ido ta ce, "Ba ruwana, gashi tan ya zo, idan ya ji ki duk abin da ya miki ke kika jawo kanki. Dan Allah, ai kuwa bara na yi nan, ke wallahi matarsa ma abar tausayi ce, mutum sai ka ce wanda aka yi wa mutuwa ko fara'a baya yi." Dariya Basma ta ce, "Wallahi kuwa shi ya saka da Anti Rafi'a take son sa yaki son ta. Na ce Allah ne ya taimake ta, ba ta da rabon fige kazar wahala. Wallahi kuwa," Laila ta faɗa tana tafiya da sauri-sauri. Basma ganin haka ta ce, "Dawo, ƙarya nake, kai gaskiya ya Asim ya zame mana dodo. Daga an ce gashi nan sai taro ya fashe, kowa ya nasa guri." Duka ta kai mata ta ce, "Wallahi Allah ya isa, ƙafafuna har rawa suke yi." Dafa ta Basma ta ce, "Kuma fa an ce yarinya ce. Dan Allah, yaya Aiman na ji suna waya da Uncle Muktar yana cewa yarinya ce ƙarama. Tab, amma wallahi na tausaya mata. Ita kuma haka ta ga wannan basamudan tana so, ko da yake kyansa ta gani da kuma kuɗinsa. Ba za ta gane yaran ba sai ta shiga daga ciki. Shegiya 'yar iska, wallahi zan faɗa wa amma aure kike so. Har kin ma gane waye shi?" Laila ta ce, "Rufa min asiri, ba haka nake nufi ba. Kar ki juya min zance." Dariya Basma ta ce, "Faɗa wanda bai san halinki ba, wannan kenan." University of Science Birmo. Da ƙyar ta iya zana jarabawa, cije lips ɗinta ta ta tashi. Kallo ɗaya Asim ya yi mata, a zuciyarsa ya ce, "Raguwa, daga jin wannan ciwo duk ta fita hayyacinta." Ƙarasawa ta yi da ƙyar ta miƙa mai booklet ɗin. Kin amsa ya nuna mata ƙasa alamar ta ajiye a nan. Alkamis karɓa ya da tata da tasa ya ajiye yana cewa, "Mardiya, me ya faru da ke?" "Sannu, jiya na je hostel ɗinku na saka a kirawo ku, aka ce ba kwanan kun tafi asibiti." Cikin sanyin murya kamar ko da yaushe ta ce, "Mota ce ta bige ni." "Ayya, sannu, Allah ya baki lafiya," cewar Alkamis. Asim da ya ji kamar ya rufe shi da duka ya ce, "Koma ka zauna ka ɗauki booklet ɗinka." Alkamis ya ce, "Sir, na gama." Asim banza ya mai. Alkamis ba shi da zaɓi ya wuce ya koma ya zauna. Maradiya tafiya ta fara yi a hankali, Mukutar zama yi a kusa da shi ya ce, "Yarinyar nan tana da ƙarfin hali, kai gaskiya Afiya bata kyauta ba. Wannan wani irin kishi ne? To ni mamaki nake, tana son ka kuwa? Ita fa ta yadda ka yi auren, idan ta gama yawonta kwa yi auren. Asim, ka buɗe idonka da ƙwaƙwalwarka." Mukutar, ba zan buɗe ba sai ka zo da ƙarfi ka buɗe mu. Da a ce lokacin da ta gan mu bata tsaya mun gaisa ba, abin da za ka ce cewa za ka yi ba ta sona. Mukutar, na daɗe ina jin wannan kalmar a bakinka. Afiya ba ta tambaya ta kuɗi, sai dai idan ni na ga damar bata. Ka gani na ma fasa don su kawo Sani sun dawo saboda tsabagen rainin hankali. Wai sun amshi lambar su za su yi musu magana, sannan dole ne sai an yi shaɗi. Tab, ka ce ka zama ragon namiji kenan. Mukutar ya faɗa yana danna dariyarsa. Shi kansa Asim ɗin ya kasa barin zuciyarsa ta zauna lafiya. Yana kishin Maradiya bai san ma yana yi ba. Idan ya magana ya ce baya son ta. Shi bai taɓa ganin inda aka yi kishi ba soyayya ba. So shi ne ke sakawa ka ji kana kishin abin da kake so. Tashi Asim ya bai ce mai komai ba, dole yi wannan shaɗin. Ko dan ya nuna wa Mukutar ba wai ragwanta ba ce za ta saka ya fasa auren nan. Haka nan ba zai iya aurenta ba, baya son ta, Afiya yake so, wannan kenan. Malam Ishak ya ce, "To kai yanzu menene abin yi? Duk wani binciken da zan yi na yi, akwai waɗanda muka yi zaman mutunci da su a Birmu. Sun yi min bincike mai kyau, ni ma na yi, mutanen nan mutanen kirki ne. Saura kuma ya rage namu." Babba shiru ya gida ya ce, "Hamma Ishak, kawai a sanarwa Harɗo za a yi shaɗi, wanda ya ci galaba shi kenan." Babba ya ce, "Ba zai taɓa cin galaba a kan Mauda ba. Ka san fa waye Maude, ba sai na baka labari ba." Malam Ishak ya ce, "A'a wallahi, Ubangiji za mu roƙa, ni nan ina da sandunan da mahaifina ya bani. Zan ƙara tsuma su, wallahi da ayar Ubangiji mun fi ƙarfinsa. To Allah ya shige mana gaba, ni ban ma sanar da yarinyar ba. Bara na sanar da ita duk da na san ita ta turo su." Malam Ishak ya ce, "A'a, ka bari komai ya tafi daidai sai ta sani." Da wannan shawara ya amince, shi da Malam Ishak suka tafi fadar Harɗo Bello. Sallama suka yi cikin fara'a, ya ba su gurin zama, zaunawa suka yi.
Suka gaishe shi cikin sakin fuska, ya amsa musu yana jiran ya ji me za su ce, don ya san ba mamaki akan maganar auren 'yar wajensa ne. Baffa ya ce, Allah ya ja da ranka, akan maganar yaran nan ne. To wani ne ya zo yana son ta, kowa ya san ga wanda za ta aura, ya ce ya ji ya gani zai iya shaɗi. Shi ne na ce tun da ya aminta sai a kawo ƙarshen maganar nan, a yi shaɗin, wanda ya cancanta ya mallaki yarinyar nan. Wani murmushi har ɗaya domin ya san su ne da nasara. Ɗansa zai ƙara kafa tarihi, daman addu'ar da yake kullum kenan. Gwara a kara, karawa a karo na biyu, wancan su ma wannan mutuwa zai. Cikin ƙwarin gwiwa ya ce, ah, ba komai wallahi, da ma turowa kai ba sai ka zo ba, wannan ba wani abu ba ne. Sati mai zuwa sai a yi shaɗin, kuma a sannan za a ɗaura auren. Malam Ishak wani murmushi ya saki, Allah ya ba su nasara, ya san da biyu har ɗoye haka, to za su nuna mai Allah shi ne mai yin komai yadda ya so. Baffa ya ce, to shi kenan ba komai, Allah ya kai mu da rai da lafiya. Amin ya Allah ya ce, sannan suka tashi suka tafi. Kallon ɗaya daga cikin 'yan zaman fadar ya ce, Waziri, kirawo mun yaron nan. Da sauri waziri ya tashi ya ce, to an gama ranka ya daɗe. Kai kurum ya gyaɗa wa waziri, ya tafi jikinsa yana rawa, inda ya san zai samu Moda ya je. Ilai yana nan zaune yana shaye-shayensa cikin girmamawa ya ce, ranka ya daɗe, sarki yana kiranka. Moda da ya sha yayin mankas ya ce, kutumar uban nan, ko akwai wani bayan sarki bayan ni? Abokanan nasa suka ce, a'a babu wallahi. Waziri ransa ne ya ɓaci ya ce, to an saka rana ita yau za a yi shaɗi, wani ya fito zai kara da kai. Kai kai mu je Maude, ya faɗa yana haɗa hanya domin ba ƙaramin buguwa ya ba. Abokanansa kama sa suka yi suna tafiya da shi. Banda ruwan ashar ba abin da yake. Harɗo da yake zaune ransa idan ya yi dubu ya ɓace ya ce, Maude lafiya? Ji kake jif haka ya faɗi kamar an jefo da kayan wanki. Banda warin barasa ba abin da yake. Nuna mahaifin nasa ya ce, wani ɗan kutumar uban ne ya shirya mutuwarsa zai kara da ni. Ran har ɓace ya ce, wanda ya cancanci ya auri Maradiya shi ya shirya, yaushe yarinyar nan za ta soka kana haka, har yau ka ƙi kai hankali. Haka ka ce, to shi kenan, Allah ya kai mu ranar. Moda ya faɗa yana tashi, kasa miƙewa tsaye ya fara rarrafe. Har da Bello tun da ya ƙasa da kansa kasa ɗagowa ya. Moda shi ne kaɗai ɗansa namiji. Shi ma da ƙyar ya same shi, kullum addu'arsa cewa yake, Allah ka bani ɗa namiji kowane iri ne. Ashe Ubangiji ya amsa roƙonsa. Ba baƙin halin da Moda baya yi, duk abin da yake yi ba wanda bai sani ba. Kullum mahaifiyarsa a cikin kuka take. Daman idan yana addu'an nan sai ta ce, ka ce mai albarka. Sai ya ce, a'a wallahi kowane iri ne Ubangiji Allah ya bani. Ni na gaji da haihuwar matan nan da kike yi. Ajiyar zuciya ya sauke yana neman yafiya gurin Ubangiji. Allah ya shirya mai shi, ya sani ko bayan barinsa ba mai ɗaukan mulki ya ba wa Maude yana haka. Dole a zaɓi wani daga cikin ‘yan uwansa a naɗa shi sarauta shi, saboda haka ne ya saka yake wannan addu'ar, to gashi Ubangiji ya bashi. A can ɓangaren Baffa kuwa Malam Ishaq ya ce, to yanzu bari na kira wasu na sanar da su. Baffa ya ce, to shi kenan. Nambar da Alhaji Sa'id ya bashi ya shiga kira, bugu ɗaya biyu ya ɗauka suka gaisa. Sannan ya ce, sati mai zuwa ranar Juma'a za a yi shaɗi, a ranar kuma za a ɗaura auren ga duk wanda ya samu nasara. Alhaji Ishaq ya ce, to masha Allah, Ubangiji ya nuna mana lokacin. Amin ya Allah, ana sauran kwana 3 ya zo mu shirya shi, domin yaron nan hatsabibi ne, ubansa baya ganin laifinsa. Ka'idar shaɗi ba rana ɗaya ake yin sa ba, saboda baƙar mugunta ya ce a ranar za a yi a gama, kuma ku yi addu'a. Alhaji Sa'id ya ce, ba komai, Allah ya nuna mana, mun gode. Sallama suka yi, gida ɗaya ce, Allah ya ba mu sa'a, wallahi na yi mamaki da ya amsa. Baffa ya ce, ba mugunta ya saka a ransa ba, insha Allah mugun halinsa kansa zai koma. Alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Malam Ishaq ya faɗi haka. Baffa da Gidaɗo suka yi gida, sallama suka yi, Dada ta amsa tana cewa, ya kuka yi da shi? Wallahi kun ganni nan na kasa zaune na kasa tsaye. ‘Yar uwata ma ga ta nan abun duniya ya ishe mu. Matar Gidaɗo gaishe da Baffa ta yi, amsawa ya cikin sakin fuska sannan ya zauna. Yayar Maradiya Adda Zulaiha ta ce, Baffa kai shiru, kun san fa wannan mutumin ba shi da kirki wallahi. Baffa ya ce, ya amince sati mai zuwa za a yi komai a gama. Hamdala Dada ta ce, insha Allah mu ne da nasara. Daman abin da nake gudu kar mu ɓallo ruwa.
Amma tunda bai ɗauki abin da wani abu ba, shi kenan. Dama me za mu yi da mashayi? Ni wallahi duk yanzu na tsane shi, da a rashin ba yadda za mu yi da shi tunda kowa ya kasa karawa da shi. Sai na haƙura na mai da komai ba komai ba, ina tunanin kuma za ta huta a gidan nasa. Adda Zulaiha ta ce, "Dada, wani hutu ne a auren mashayi mai neman mata? Ni daman wallahi addu'ar da nake, Allah ya kawo mata wani wanda zai ga mutuncinta ya ga namu. Sai gashi ya samu wanke hannu ka taɓa. Zuwa ƙasar Birmu ya zame mata alkhairi." Gida ɗaya ce, "Wallahi kuwa." Baffa tashi ya shiga ɗaki ya bar su suna hira. Gida ya tafi kiwo. Adda Zulaiha ta ce, "Gaskiya ta kuce ta dawo a yi mata gyaran jiki tunda ba lokaci." Matar gida da Rabi ta ce, "Eh wallahi ya kamata a fara mata gyaran tunda ba a nan mu ƙara kankaro mata da mutuncinta." Dada ta ce, "To ku dai yi addu'a. Suna jarabawa, ina tunanin gobe ta ce mun za su gama." Adda Zulaiha ta ce, "Gaskiya ya kamata a kirawo ta mu ji yaushe za su gama. Kar kuma wanda ya sanar da kowa ta dawo garin nan. Idan ta dawo a gidan yaya gida da za ta zauna tunda shi yana bakin hanya, ba sai ta shigo nan ba." Amincewa suka yi da zancenta. Adda Zulaiha ta ɗauki waya ta soma kiranta har ta katse ba ta ɗauka ba. Za ta kira ta sai ga kiranta ya shigo, ɗauka ta tana karawa a kunnenta ta ce, "Assalamu alaikum." Maradiya ta ce, "Wa alaikas salam Adda Zulaiha, ya kike? Gobe insha Allahu za mu gama jarabawa, zan dawo." Adda Zulaiha ta ce, "Alhamdulillah, to Allah ya dawo da ke lafiya, ya karatun?" "Alhamdulillah, ya su dada da babba, da fatan kowa yana lafiya." Adda Zulaiha ta ce, "Lafiya ƙalau, ɗan renin hankali, kin turo mutum kin nuna ma baki san zancen ba. To sati mai zuwa ɗaurin aurenku." Gabanta ne ya faɗi ta ce, "Adda Zulaiha, ban san komai ba wallahi, me ya faru?" Adda Zulaiha ba ta labarin abin da ya faru ta yi. Maradiya jikinta ne ya sanyi, shi kenan tana cikin wani yanayi. Ko ta auri Maude karatunta ya lalace, ko ta auri Asim ta ci gaba da karatu, nan da shekara 3 ya sake ta. Bakinta na rawa ta ce, "Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. Ki ce wa Baffa ba kuɗi a gurina, ya turo min kuɗin mota." Adda Zulaiha ta ce, "To amin ya Allah, amma idan kika dawo ki sauka a gidan Gidaɗo, kar ki zo nan." Jikinta a sanyaye ta ce, "To." Ba ta wayar ta ta gaisa da Dada da matar yaya Gidaɗo, sannan suka yi sallama. Wannan kenan. Ƙarfe 10:30 na dare, Birmo. Afiya ta ce, "Ke na fasa wallahi, ni a rayuwata na tsani mai wannan ɗabi'ar." Farha ta ce, "Ban gane kin fasa ba." Afiya da sai yanzu ta dawo cikin hayyacinta ta ce, "Kamar yadda kika ji, wallahi ƙarya kike, baki isa ba, dole na kasance da ke. Saboda tsabar renin hankali kika ce min na bari sai zuwa dare. Yanzu jikina yana ciwo, na bari shine zaki zo kina ce min kin fasa? Wallahi baki isa ki fita a cikin gidan nan ba. Dis iskancin da kike ji da shi yarinya na fi ki, idan baki wasa ba." Wani kallo ta yi wa Farha ta ce, "Ke ina hauka ne, ni anya kuwa ma ke ba kawar Shema'u ba ce? To wallahi wannan jikin ya fi ƙarfin ku. Za ki bani hanya ko sai na ci ubanki a cikin gidan nan?" Farha ta kalli Afiya ta ce, "Ba zan matsa ba sai na ji duka, ke kika san wata Shema'u, ni ban san ta ba." Afiya fusgo Farha ta ta kifa mata mari, wukar da ke kusa da ita ta ɗauko ta nuna Afiya da ita ta ce, "Wallahi kika motsa sai na daɓa miki ita a ciki." Ran Afiya ya ɓaci ta ce, "Bismillah, ke an faɗa miki ana shiga da dan ƙarya?" Da sauri Farha ta juyo tana kallon ta, Farha fusgo ta tai, ta danne ta, rigar robar da ke jikin Afiya ta yaga. Afiya kasa motsi ta domin ta hana ta sakat. Wata foda ta ɗauko ta shaƙa mata a hanci, sandarewa Afiya ta yi, ko motsi kasa yi ta yi. Ga dai shi nan idon ta biyu amma ta kasa iko da jikinta. Wata dariya Farha ta ce, "Idan kin isa ki tashi ki tafi." Da ido kawai Afiya take binta da shi, tana so ta ga ta tashi, amma ina, ko motsi ta kasa. Zama Farha ta yi, ta ɗauki wayarta ta ce, "Za ka iya shigowa." Tana kaiwa nan ta katse kiran ta ajiye wayarta. Nokin ta ji da sauri ta tashi ta buɗe ƙofar ta ce, "Abdulwahab, aiki ya kammala." Abdulwahab shigowa yana lasar baki kamar wani maye. Jijiyarsa ya riƙe ta mai wani irin zullo ganin Afiya a haka. Ba ƙaramin ɗaga mai hankali ya ba. Tun da ya ganta a makaranta ya ji idan bai same ta ba zai iya mutuwa. Dole ya shiga gonar da Asim ya shiga, idan ya so ya mutu idan ya ci. Tamkar wata yarinya haka ya ɗaga ta ya shiga cikin ɗaki da ita yana cewa, "Tunda kika ƙi yarda da ni ta cikin sauƙi, gashi nan kin faɗa ramin da na haƙa miki." Da sauri Farha ta shigo ta ce, "Ya haka bayan ba haka muka yi da kai ba? Ni ma ina da buƙata, sai na fara za ka fara." Wani kallo ya mata ya ce, "Kai a yaushe muka yi haka da ke?" Farha banza ta yi mai, ta hau kan gadon tana cire rigarta.
Kwanciya ce a jikin Afiya ta ɓalle mata bura ɗinta, manyan na shanunta suka fito tamkar an buga musu iska, duk da sun fara kwanciya, da alama sun sha hannaye duk sun fara tsufa. Shi ma cire kayansa ya hau gadon. Farha da abin nema ya samu tunda ta haɗu da Afiya take haɗiyar yawo. Kama na shanunta ta yi musu wata damƙa ta kai bakinta, ɗayan kuma tana wasa da shi. Abdulwahab hawa kan Afiya ya kama jelarsa ya zira wa Afiya ba tare da gargada ba ya afka. Sosai suka haɗu su biyu suna budurinsu. Afiya iya wahala ta sha, gashi ko hannunta ta kasa ɗagawa. Haka suka kwana a kanta, ko sallah asuba ba su yi ba, balle ita daman ba yi take ba. Bayan sun ɗaga ta, Farha ta je ta yi wanka, tana fitowa ta ce, "Ka tashi ladan, ya isa haka kuma." Abdulwahab ya gyara kwanciyarsa yana shafa bambam ɗinta ya ce, "Ban gane ba, ina ruwanki da ni?" Zama Farha ta ce, "Za ma ka gane wallahi, sai ka tashi zan gyara gidana, zan mai da ita har gidanta." Wani kallo ya yi mata na baki da hankali ya ce, "Ki mai da ita, ai sai na yi sati ɗaya da ita ina hutawa." Tab, wallahi ba za ka ja min jaraba ba. Haka kurum a yi tirakin na shiga uku, kaga idan za ka fita ka fita, ko yanzu na yi maka abin da baka taɓa zato ba. Ita kuma yanzun nan zan mata allura ta dawo cikin hayyacinta. Sarai Abdulwahab ya san wace ce Farha, don haka ya tashi ya saka kayansa ba tare da ya yi mata sallama ba. Ya fita yana jan tsaki. Dariya Farha ta ɗauko allura ta yi wa Afiya. Afiya da ƙyar ta iya ɗaga idonta sama, da sauri ta tashi zaune. Baƙin cikin abin da ya faru ya haɗar mata biyu, ranta yana mata wani irin suya. Tabbas Abdulwahab yau zai ga ƙarshensa, wallahi idan har ta cika Linda sai ta zamar da shi abin kwatance. Cikin ɓacin rai ta ce, "Yaro bai san wuta ba sai ya taka. Ba kowace gona ba ce take zama mallakin kowa. Tawa gonar ƙaya ce, idan an shige ta sai an yi da na sani." Mu haɗu da ku a shirinmu na gaba a wannan labarin naku na Jami'a Ce, wanda yake zuwar muku a wannan tashar taku mai albarka. Idan kai kuki ya kasance baƙi a tashar, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Ina godiya masu sauraro.